Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya uwa, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Mai magana Abbas Aminu, wanda wasu suka fi sani da Mufti Abbas Aminu KNT. Wato ina son yi amfani da wannan dama domin in isar da wata muhimmiyar sako zuwa ga malumanmu na addinin Musulunci, kowane irin aƙida, da kuma su ma 'yan social media, wato masu ture-turen wa'azuzzuka da nasihohi da raddodi da malamai suke yi wa junansu a social media. Saboda abin da so, nasihan da nake so da kuma jan hankali da nake son yi zuwa ga malamanmu shine, ku yi haƙuri, ni yaro ne, ba babba ba ne ni, ban da ilimi ba kaman kowa ba, amma dai matashi ne dai mai neman ilimi insha Allah ta'ala. Kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki ya yi wa karatu albarka, ya kuma sawa a ilimin albarka insha Allah ta'ala. Bayan haka, abin da nake son yin tunatarwa kai shine, muna so ya kamata a ce mun yi concentrating akan muhimman abubuwa da suka shafi rayuwar ɗan adam, ba waɗannan cece-kucen da ke ta faruwa a social media ba. Ya kamata mu sani, a Malam Bahaushe yana cewa, ya kamata mu sani, Malam Bahaushe yana cewa makashinka yana nan tare da kai. Ka sani wasu daga cikin ɗalibanka su ne suke yayata ka a social media, su je su bata maka suna, sannan kuma daga baya ya kuma kawo maka rahoto akan cewa sunanka ya lalace. Wato abin da ke faruwa shine, wani zai tashi ya zagi wani aƙida ko kuma ya zagi wani malami cikin wani aƙida, wani hatta ma malamin da ya riga ya rasu ya bar duniya tun da daɗewa, sai a kawo sunansa a zage shi, a ce yayi kaza, yayi kaza, shi kaza ne, shi kaza ne. Wannan ba daidai ba ne. Babu wani addini a doron ƙasa da ya shawarce mu cewa mu dinga zagin magabata ko mu dinga zagin malamai. Hasali ma zagin malamai masifa ne. Dukkan wasu bala'i da masifun da ke faruwa a cikin ƙasa yanzu ba kowa ke jawo shi ba illa mutane 'yan adam. Mu da kanmu muke kira mana duk wata masifa da bala'i da muke shiga a ciki. Saboda haka ya kamata a gane cewa maimakon a zauna a karantar da mutane, an koma ana zage-zage, ana sukar aƙidar juna ko addinin juna ko kuma yaren juna. Wannan ba daidai ba ne. Abin da fi dacewa shine a zauna a karantar da mutane wane ne Allah, wane ne manzansa, menene addinin Musulunci. Wannan shine abin da ya kamata a ce an yi concentration a kai tun daga kan manyan maluma har zuwa matasa da ƙananan almajirai da dukkan 'yan social media suka yi yaɗe-yaɗen harkoki wanda bai dace ba. So wannan duka yana daga cikin abubuwan da ke taimakawa wajen lalacewar tarbiyyar mutane a yau. Ka zagi malamina, fine, ba komai. Na zagi malaminka, ba komai. Me ya ribar haka? Mecece riba ta idan na zagi malaminka? Menene ribar ka idan ka zagi malamina? Me ya ribar ka? Me za ka samu? Me zan samu? Me muke nema? Wannan kuskure ne. Babu addinin da baka dama ka zauna kai ta zagin wani. Kamar yadda muka sani, malamin littafin Adali ya ce wasabbihi, da zaginsa, zagin wanda bai kamata ka zage shi ba, bai kamata ba. Saboda baya halatta a shari'a Musulunci ka zauna kana zage-zage. Walau kai malamin Izala ne, ko kai malamin ɗarika ne, ko kai malamin Shi'a ne, ko ma dai kai malamin salaf ne, ko daga ina ka fito, babu addinin da ya baka dama ka zauna kai ta zage-zage. Yin hakan ba daidai ba ne, cin mutunci ne ga addinin Musulunci. Shin wai me zaka ce ma game da waɗanda ba musulmai ba? Ka fito kana zagi, kana zagi wannan, kana zagi wannan, ka zagi wannan malamin, ka soki wannan malamin. Me zaka ce ga waɗanda ba addinin ku ɗaya da su ba? Shin kana iya masa wa'azi cewa ya shigo addininka? Kana iya mishi nasiha? Kana iya jawo hankalinsa cewa ya shigo addininka? Bayan ka ɗauki kalmar Islam ka fassara ta daban. Menene Islam yake nufi? Kowa ya sani, shine zaman lafiya, Musulunci kenan. To amma mun ɗauki kalmar mun mai da ita addinin ta'addanci, muna zagin manyan malamai. Menene ribar mu? Yau ka yi sanadiya an kama wani malami, an kulle shi, an cire masa riga, an ci masa mutunci. Menene ribar ka da aka yi haka? Me ribar ka? Ya kamata mu gane wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma ya kamata kowa ya gyara, kowa da kowa. Sannan saƙona na gaba ga mutanen Najeriya baki ɗaya shine, alhamdulillah, tun daga lokacin da aka yi zaɓe har an kai ga rantsar da wa'inda aka zaɓa, to abin da nake fata nan shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ji tausayin mu, ya tausaya wa talakawa da masu kuɗi da mutanen Najeriya gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa tausayin nan a cikin zuciyar wa'inda aka zaɓa.
Allah Ubangiji ya sanya tausayi a cikin zukatansu, kuma Allah ya sa su muna adalci. Allah Ubangiji ya ba su ikon gudanar da mulkinsu daidai wa daida. Shi ne abin da ya kamata, amma duk wani zagi bai taso ba. Mu sani zage-zage shi ya jefa mu a cikin abin da muka fito a baya. Mun shiga cikin wani hali, muna neman agaji daga Allah Subhanahu wataala. Me yasa za mu zauna muna zagin shugabanninmu? Wannan ba daidai ba ne. Ko a shari'ar Musulunci ba baka da maka zauna kana zagin shugabanninka ba, bai kamata ba. Ka sani idan ka zagi shugaba, ba kowa ne zai lalace ba, kai ne za ka lalace. Yanzu kamar misali ne, motar kasuwa za ta yi tafiya, ka je gareji ka kai iyalinka ko wani ɗan uwanka, ka sa shi a mota, sai ka ce Allah ya sa motar nan ta yi hatsari. Idan motar ta yi hatsari, waye a ciki? Kai za ka kwana a ciki, saboda mai akwai iyalinka ko ɗan uwanka a cikin wannan motar. Kai za ka ji a jikinka, dole za ka ji raɗaɗi. To daidai yake da ka ɗauki bakinka ka buɗe ka zagi shugaban ƙasa ko wata shugaba ko wani shugaba na jiha ko na ƙaramar hukuma da sauransu, ko malami ka zage shi. A lokacin da kake zagin shugaba, idan Allah ya karɓi zagin ka ko mala'iku masu amin sun ce amin, Allah ya karɓa, sai ya zama cewa wannan shugaban ya ƙara lalacewa. Waye zai ji a jikinsa? Kai za ka ji a jikinka. Shi ina ruwan shi? Shi sai ya jira ranar sakamako. Kuma ka sani ranar sakamako shi ma za a sake saka masa saboda ka zage shi. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, ya kamata mu gane mu daina zagin shugabanninmu. Wallahu ta'ala alam. Allah madaukakin sarki mu jagora, Allah Ubangiji ya samu wani lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.